Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zama na uku kenan, darasi na huɗu ko haka ne? To, gaba ta 13. Hafizu alsinatahum lillah, sahabbai sun tsara harasansu, harsunansu domin Allah. Wa badaru radiyallahu anhum ila hifzi alsinatihim, sun yi gaggawa wurin tsare da kiyaye harsosinsu. Amma la yaliqu imtithalan, amma la yaliqu, wurin yin abin da bai dace ba. Sun tsara harshensu wurin yin abin da bai dace ba. Me ya sanya su haka? Sun yi hakan ne, sun yi hakan ne imtithalan liwasiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin ƙoƙarin riƙo da umarnin manzon Allah sallallahu da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Jabir bin Sulaimin, Jabir dan Sulaim, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce: ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na je wurin manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Faƙultu, sai na ce da shi: ya Rasulallahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inni min ahlil badiyati, lallai ni ina daga cikin mutanen ƙauye, 'yan karkara ba 'yan birni ba. Wa fiye jafa'uhum, kuma a tare da ni akwai wauta irin na mutanen ƙauye. Ba ƙauye faɗa ba wannan kam ai sai haƙuri, ko ba haka ba ne? Wani ya auro amarya, malam, yana murna, ya je kasuwa ya maza ya dawo gida ya ci girki. Yana zuwa ya ga da TV da rediyo da komai a tsakar gida, an ɗora wani kan wani. Me ya faru? Duk ta gama na da ƙasan zani, ta ce: wallahi na ga ƙura ne, duk na wanke su. Ta kaɗa omo, malam, duk ta wanke TV, ta an taya mai ruwa, ta sa shara ne ya bushe. Mashin ɗin shi irin Vespa ɗin nan ne, kun san Vespa ko? Vespa mai ɗan kwarmin na a gaba. Allah sarki, bawa Allah ya ban sha'awa. Sai ce mata: to miƙo mun, miƙo tibin. Sai rinka jera su a ciki kawai, ya san gane ya wuce da su wurin mai gyara tun kafin abin ya nisa, kar su tsatsa, a je a blowing. Ta ce: to ya kuma za ka fita da shi? Ce akwai wani wankin da ya kamata a ƙara musu, ke dai ina zuwa. To ya za ka yi? Wallahi ita tana ga ta yi ƙoƙari, kuma za a kwashe kaya fita da su. Baiwar Allah, yar garin mu ce, kila kar wani ya ce na yi da su. Ya ce ma nan sulasalan: to ni fa ina da sauran wauta irin na mutanen ƙauye, fa'ausini, dan Allah ka ban wani umarni mai ƙarfi wanda zai amfane ni. Qala, sai annabi sallallahu alaihi ce da shi: la tasubbanna ahadan, kar ka zagi kowa. Wato ya nuna yan ƙauye in suka fara ashar ba su jin bari, kun gane ko? Wallahi wani ya kantara ma zagi sai ka ji kamar sama za ta rikito. Ya ce to kar ka zagi kowa. Qala, wannan sahabi Jabir bin Sulaimin ya ce: fama sababtu ba'dahu ahadan. Allahu akbar, kun ji imani. Ya ce tun da na ji hadisin nan ban ƙara zagin kowa ba bayan wannan magana. Wala shatan, kai ba fa mutum ba, ko tunkiya, dabba wannan ba ta mun wani laifi da ya bakanta min rai na zage ta ba. Wala ba'iran, haka nan raƙumi in hauye tutsu ko ya mun matsala, ban ƙara zagin kowa ba, sai na zauna lafiya. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito. To a nan mun fahimci har da kiyaye harshe ko? Annabi sallallahu alaihi hadisi Imam Ahmad ya ce ba abin da ke kai mafiya yawan mutane gidan wuta sai harshen su. Harshe ba abin da ke kifa mutum. In ka ga wani a ran alkiyama an kifa shi akan fuska, fuskan na ƙasa, kafafuwan na sama, ana jan kafan, bakin na ƙasa, to wannan mutumin harshen shi ne ya ja masa. Haka za a je a kifa shi a wuta kuma. Allah ka tsare mu. Gaban mu ta 14 ko? In qiyaduhum lil awamir, jawuwansu zuwa ga umurni, umurce umurce da ake ba su. Sahabbai suna da wannan ɗabi'a da mu ma ake so mu koyi da ita, da Allah ya ce abi kawai ka tafi. Wan qadu li awamirin nabi sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai sun jawu, sun karkata zuwa ga umurce umurcen da Annabi sallallahu alaihi rinka ba su, fi harakatihim, a cikin abin da ya shafi motsinsu na kai kawo, wa sakanatihim, da shirunsu, ma'ana abu na ƙuduri ko na aiki na gabbai, duka sun bi. Wannan ita ce asalin kowa ya bi din.
Malai ce ga ƙaramin misali, fi yaumi Khaybara, a ranar yaƙin Khaybar, a'ta annabi sallallahu alaihi wa sallam rayata li Ali radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da kyautan tuta ga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wa qala lahu, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Sayyidina Aliyu, imshi, tashi ka tafi, wala taltafit, kar ka juyo. Kun ga abin da yake masa nufi, kai sauri ne fa. Kun fahimta? Tashi ka tafi, kai sauri, kar ka tsaya ka ɓata lokaci, kamar haka misali. Amma kun ga a zahiri ya ce mai kar ka juyo ko? Hatta yaftaha Allahu alaik, har sai Allah ya yi buɗi a gare ka, ka ci nasara a wannan yaƙin. To dan Allah bari ku ji wani abu ban sha'awa na imani. Fasara Aliyun shay'an, sai na Aliyu da ya tashi sai ya tafiya kaɗan, kamar a nan aka ba shi umarnin. Da ya tashi har ya fita gaban masallacin nan, sai wani tunani ya zo mishi. Kun gane ko? Thumma waqafa, sai aka ga ya tsaya cak da tafiya. Fasaraha, sai ya ɗaga sauti. Ce ma'anar fasaraha ai li bu'dihi, ya ɗaga sautin nan ne saboda nisan shi, ya san ba kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba, dan inda gaban shi yake ba zai ɗaga mai sauti ba. In ya ɗaga muryar shi gaba da a gaban muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam, me zai faru? Aikin shi zai lalace. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. To sai ya tsaya, fasaraka, sai ya ɗaga murya. Malai ce saboda nisansa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yaltafit, kuma da ya ɗaga muryan bai juyo ba. Saboda me aka ce mai la taltafit, kakka juyo? Sai bai juyo ba. Me ya hana shi juyowa? Imtithalan liqauli nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin riko da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, yana tsayen nan ne dai aka ji ya ɗaga murya ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba an ce je yaƙe su ba ne? Ya ce, alama za uqatilun nas, akan me zan yaƙi mutane? Gaya mun kawai in yi gaba, dama kar in sauka daga kan tsarin da ka ɗora ni ne, nake son ji ƙarin bayani. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito. To kun ga wannan abin sai ya ja mai shiga mai daraja ta biyar a musulunci. Duk in kin ɗauko musulunci da darajarsa, shine na biyar. In ka Annabi sallallahu alaihi wasallam dama shine gaba ɗaya ko? Sayyidina Abubakar, Uthman, Abubakar, Umar, Uthman, thumma Ali. Ba wanda ya kai shi daraja, shine mai aji ta huɗu a musulunci. To daga cikin abin da ya bashi wannan matsayin akwai irin wannan biyayya. Ke ma sai ki auna ya kike. In an ce a juyon, kikan ga to ai wallahi ka je office da hijabi ne ai ta ma surutu. Ni dai in na dawo gida ina sa abuna, in za ni office kuma nakan sa a jaka, in zan yi sallah sai in sa. La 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 la, ba kila a nan ne Allah ke gwada imanin ki da zai yadda da ke ko ya fushi da ke. Eh kosai haka Allah yake yi, haka ne. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jarabawa zai sai an koda a aje aljanna ba sai didi ba sada, ba yiwa, baya yiwa, har sai an tace zare daga abawa. Waye mai gaskiyan imani akan addini, waye mai munafurci ganin ido, waye kuma mai la'ula ha'ula wa la ilaha ula. An gane? An gane? Allah ya taimake mu. Gaban mu ta 15, istinabuhum lin nawahi. Daga cikin da'a ga Allah da manzansa wadda kuma za mu koyi samfarinsa a rayuwar sahabbai shine nisantansu daga hani, hane-hane da Allah yi. A hana kaza, an hana shan giya ko sun bari, an hana su rantsuwa da wani Allah sun bari, haka ne, an hana su cin naman jakuna, gashi mun ji duk sun bari, kaɗan fa kenan. Malam ka ji saboda imani wani mahaifinsa na kafirci ya zo zai yaƙi annabi, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a barni ni in yi gaba da gaba da shi saboda kar ma wani ya kashe shi, in ji zafin wani ya kashe mun mahaifi. Kun fahimci wannan? Allah ya taimake mu. Malam ya ce wabta'adu amma nahahum anhu, kuma sahabbai sun nisanci duk abin da aka hane su daga gare shi. Wa in kana fi irtikabin nahyi maslahatun zahiratun li nusratil muslimin, wa in kana, koda ko ya kasance, firtikabin nahyi, a yayin da za su aikata wannan abin da aka hana, koda a ce idan suka aikata wannan abin wanda aka hana su za a samu maslahatun, wani riba, wata maslaha zahira a sarari, li nusratil muslimin, wanda za ta taimaki musulmi. Ta haka kaza musulmai ne za su ci nasara.
A ba ruwan sahabi, inda annabi ya hana ku ne ba ku gane ba, ba wani nasara a ciki. Ina fata mun gane, shine abin da ake nufi. Wai me ake so mu gane? Qala annabi sallallahu alaihi wa sallam li Hudhaifata radiyallahu anhu yawm al-ahzab. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Huzaifatu bin al-Yaman a ranar yaƙin Ahzab, ya ce da shi: "Idhhab fatini bi khabaril qaumi." Ya kai Huzaifa, tashi ka tafi ka kawo mun labarin waɗannan abokan gaban mutanen nan, abokan gaban da za mu kwama da su, tashi ka je. Sanda ya gaya masa wannan, ana tsananin sanyi kuma ba a san yawan makiyan ba, dandazo ne malam. Wata riwaya cewa ta yi ma annabi sallallahu alaihi cewa wa zai je kawo mun labarin su? Duk sahabin da ka zani barde ne yana wurin bai tanka ba, saboda hunalika tuliyal mu'minun, matsayi ne mai girma. Annabi sallallahu alaihi daga murya har so uku, wa zai je? Shiru. Sai ce: "Ina Huzaifa?" Huzaifa ya ce: "Gani ya Rasulullah." Ce: "Fito." Yana fitowa ya ce: "Je ka kawo min labarinsu." Huzaifa ya ce har da aka ce mun je ka kawo labari, ya ce na tafi, amma rai na tsorace ki, a tsorace ce, amma ɗa'an sai an yi. Ya ce har na tafiya kaɗan sai ya kira ni. Ina dawowa ce annabi sallallahu alaihi ya sa yatsunsa ya bugi ƙirji na, ce: "Tafi akan yardan Allah." Ya ce wallahi sai na ji na kusa in ji ma na shiga cikin sansaninsu kawai malam. Annabi ba ƙarya ba ne. Kuma wallahi wannan jarabawan har yau tana nan. In dai ka yadda da sunnansa, ka tsayi gyam ka bi, za a yi da kai. Wallahi za a yi da kai, za a san maka wani kaso na wannan imanin, sai dai baka bi hanyar ba. Amma ai Allah bai canzawa, subhanahu wa ta'ala. Jama'a, an gane? An gane? Allah ya taimake mu. To saboda haka Huzaifa ya ce Annabi sallallahu ya ce: "Je ka kawo mun labarin waɗannan mutanen. Wala tad'arhum, kuma kada ka razana su, kada ka zaburar da su a alayya, a kaina." Kun ga da ya ce mishi ya tafi, da gaya muku ya ce ya ji karsashin tafiya ko? Ya ce to in ka je karkata da fitinar da hankalinsu zai juyo kanmu, dan in suka gane kana ciki ka tsorata su, to za su yi mummunan shiri yadda za su fuskance mu. Ma'ana ka je cikin hikima ne da dabara. Ai abin nufi shine la tafza'hum fa ya'rifunak, kada ka je ka tsorata su, ka tsoratar da su, fa ya'rifunaka, sai su san kana cikin su, wa yuqbiluna alaina, mu kuma su taso mana. Ma'ana ka je ka shiga ka fito, ba su san ka shiga ka fita cikin su ba. Kun gane ko? Wata riwaya ta ce da ya je, yana zuwa a duhu ne, sai aka ce kai, a kunna wuta a tabbatar duka mu ne, kuma yana ciki ba. Wani ya ce kar a kunna wuta, za a hangi inda muke. Sai aka ce to kowa ya bincika na gefen shi ya tabbatar dan uwansa ne. To bari ku ji mumini, shi yasa muke gaya muku yan siyasa su ne balidai, sun ɗauka mu ne ba mu san kanyan ba. Duk wata dabara ta ake jin zagon ƙasa da ita, mu da Allah ya hana mu ne, wallahi da sai mun muku ita. Yana zuwa ku zai fa kawai sai daki na gefen shi ce: "Man ant? Kai waye?" Kaga bai jira shi an taɓe shi fa. Ku kalli salon yaƙin. Sai ya bigi na gefen shi ce: "Waye kai?" Ya ce: "Ni ne wani." Sai ce: "Auto ba damu." Kaga yanzu wanda ka ji ya take ka, ya kai ka isa ka kai ka bincike shi? Ba za ka iya ba. Ina fata kun fahimta. Za ka yi musu aka zauna lafiya. Kuma ya zo ya ce yawansu kaza ne, yawansu kaza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raƙuma nawa suke yanka? Ya ce guda kaza ne. Ya ce yawansu guda kaza ne. Manzo Allah shine mathematician din duk duniya. Da ka faɗi raƙumi nawa suke ci, zai gaya maka sojoji nawa ne, kuma ƙarfi kaza zai gama da su. Allah ya taimake mu. To ko fahimci wata hikima ɗaya, ba a sa musulmi ba kakkai da sa kan the defensive side, wai kullum kai za a rinka tsokana kana kare kanka, kamar yadda musulmai suka koma yanzu a ƙasan nan. Ba haka ake yi ba. Kai ne za ka tasa mutum ya rinka kare kanshi, sai ka samu kai aikin da ya kamata. Amma kai za a yi ta baba a yi tunanin yadda za a shirya ma tuggu da waye, a ana ka bacci, a ta yaɗa muku abu, ba haka ake yi ba. Kowace al'umma tana da hankali, tana da masu yi mata tunani a cikinsu. Amma mu kawai a zuba muke, su suna da nasu ai shi za ce ba suke ta bamu wahala. Allah ya kyauta. Ya ce falamma atahum, a yayin da Huzaifa ya je gare su, ra'a Aba Sufyan. Ku je kak manta taken shine sahabbai suna barin duk wani abu da aka hana su, ko da suna ganin wannan abun akwai maslaha Da musulmi za su samu, ko akwai wani riba da ake ga musulmi za su samu, inda Annabi ya ce kar a yi, to ba sa yi. Lokaci ya ce ya ji ga Abu Sufyan qariban minhu, gashi kusa da shi, kuma bai musulunta ba. Abu Sufyan bai musulunta ba. Ya ce wa kana hina idin qa'idal mushrikin, kuma a wancan lokacin Abu Sufyan shine ma shugaban mushrikai. Yasli zahrahu bin nar, yana dan jingina bayansa da wuta, ma'ana yana gasa jikinsa. Kun sana gaya muku lokacin sanyi ne. Ai abin nufi shine yudfi'uhu min albardi, wato yana dan dumama bayan shi saboda tsananin sanyi. Qala Huzaifa, ya ce Allahu akbar, ga nama a fili. Fa wada'tu sahman, ya ce kawai sai na ciro kibiya na, sai na sanya ta fi kabadil qausi, a tsakiyan baka. Ya ce kawai sai na zaro kibiya na sa tsakiyan baka, zuwa ɗaya ne ya san ya gama da shi, ya hutar da musulmai. Amma kar ku manta, Annabi sallallahu ya ce kakka tsoratar da su. Kun tuna, kun tuna ko? Ya ce kakka razana su. Ya ce na ciro, na ga kawai bari in hutar, bari in faranta ma musulmi rai. Fa'arattu an armiyahu, ya ce ne nufin zan harbe shi da ita. Fa zakartu qaula rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na tuna magana Allah sallallahu alaihi, ya ce la tad'arhum alayya, kakka tsoratar da ka zaburar da su a kaina. Ya ce walau ramaituhu, kuma wallahi da na harbi Abu Sufyan a nan lokacin, la asabtuhu, wallahi sai na samai, in a zuciyarsa na so in fasa da kibiya zan fasa ta. Amma tuna nan sallallahu ya ce kar a yi, sai bai yi ba. To tambayan shine, da bai yin ba, ƙarshe musulunci ya ci nasara akan Abu Sufyan ko bai ci ba? Ya ci, har sai da ya zama surukin Annabi. Har yanzu an faɗe sai mu ce radiyallahu anhu. Kun gane? Shi yasa muke cewa kar a yi fitina, a yi karatu. Kar a yi fitina, a yi karatu, a tsaya. Ba wannan aikin da kuke gani, ni da ku ba za mu iya gamawa ba, ba za mu iya gamawa ba. Mu je a hankali, inda muka tsaya Allah ya kawo su wanda suka fi mu su dora. Ba shi kenan ba? Eh, mu dai fatan mu Allah ya karɓa abin da muke yi. Gaban mu ta gaba ita ce ta nawa? Hai, Allah mai iko. Ta'atuhum lillahi wa rasulihi nabi'un min imanin rasikh. Tsantsan biyayyarsu da suke ga Allah da manzansa ya bulbulo ne, ya bubbugo ne daga imaninsu wanda ke kafaffe, tsayayye. Wattiba'uhum linnabi sallallahu alaihi wasallam fil awamiri wan nawahi, irin biyayyan da sahabbai suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin bin umarninsa da hannuwa daga haninsa, an imanin, ya faru ne daga wani imani, wa yaqinin, da wani sakankancewa, rasikhin, kafaffe, tsayayye. Allah Usman, ga naka amanta. Imanin rasikh ko wanda yake kafaffe kuma tsayayye. Qala Rafi' bin Khadij, Rafi dan Khadij radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an amrin kana lana nafi'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hane mu daga wani al'amari wanda muke ganin wannan al'amari mu yana da amfani a wurin mu. Wa tawa'iyatullahi wa rasulihi anfa'u lana, amma biyayyanmu ga Allah da manzansa su suka fi amfani a gare mu fiye da abin da aka hana mu ko aka umarce mu. Ba san ko kun gane ba. Suna son shan giya, an ce su bari, ko ba haka ba ne? Ga Huzaifa bai so ya je cikin makiya, an ce ya tafi. Kun ga hani da umarni. Sai ya ce to wannan hani da umarnin da muka yi ma Allah da manzansa shi ya fi mana amfani fiye da abin da muka rasa na kuɗin giya da naman jaki da wata dukiya ko lafiya da ake ga mun rasa ta. Wannan biyayyar ya fi mana amfani fiye da wancan abin. Yanzu kun gane? To me yake nufi da ya fi musu amfani? Shine aljanna ta samu. In ku Allah ya baki aljanna, da me za ki iya biyan abin nan? Allah ya faɗa alkiyama ma inda za a ba su cikin ƙasa da makamancinta, za su so su fanshi kansu daga azaban Allah, ko ba za amsa ba. Gaba ta 17, nisa'un a ta'an Allah. To ga kunan ya ku mata, ga mata nan waɗanda sun ma Allah biyayya, original biyayya. Allah ya sa kuma ku koyi da su. Malai ce wani sa'un mu'minatun, akwai mata kuma muminai, malam, ba 'yan gaban TikTok ba, mata zarata a duniyan imani, ba mata zarata a cikin saɓon Allah da feleke da tsiya da tsiyacewa ba. Ina Matan da suka tsayi akan doron shari'a, Allah ka yawaita irinsu a cikinmu. Mala ya ce badarna, sun yi gaggawa, listijabati ta'atallahi, don su amsa kira zuwa ga Allah. Hajar, ga Hajara nan alaiha salam, tawakkalat ala rabbiha, ta dogara ga ubangijinta, wa ta'at zawjaha, tema mijinta biyayya. Ta dogara ga Allah, ta san shi ke arziki, dan yau bai da shi bai hana gobe Allah zai bashi ya fi dangwata kuɗi ba. Allah ke badawa. In ma Allah bai bashi kuɗi ba, ya bashi imani, mai kika rasa? Su wasun da kike ganin gidansu ya fi miki, ya fi mishi, ya fi miki, ya fi naki, ki je ki ga da shirka ake ci abinci a gidan, da makamashin jahannama ake rayuwa, bokaye ake ɗiba a biya su, a je Senegal, a je can, a je can, a ɗibo bokaye a biya. Da wannan fa, wannan kamiya miyan ba gara ki mutu da talauci ba, ki je kabari ba ki da amsa. Allah ya shirya. Wa ta'at zawjaha, tema mijinta biyayya. Kar ki ga mijinki talaka ki raina shi, ki walakanta shi, kuskure ne. Shi Allah ya ce yana gwada da'anki ne da da'an mijinki. In ya cutar da ke ne wannan sai a duba maslaha. Allah bai ce a zalunci mace ba. Kun fahimta ko? In yi kuskure ne sai a mai nasiha ya gyara. Amma bai da shi ne ki tsangwame shi, zagi, raini. Da yawan mata an jarabe su da butulci saboda mazajensu ba su da shi. Ni na ga mutumin da ya fito matarsa ta mai rashin mutunci na ƙarshe. Da ya fito, wata dattijuwa ta haife ta, ta ce wance, ta kira sunanta, maman wane, ta ce ba ki da hankali ne, ba ki san mijinki ba ne? Sai miji ya ce mata, mama ta ce ƙyale ta. Ya ce a lokacin da Allah ya buɗa min, kun ji taimun haka? Ya ce jarabawa ne, ba ni na sa kaina ba, Allah ya sa ni. Sai kwalla ya zubo mai. Ya ce kuma ita ba ta isa ta sani wallahi in ciwo haram in kawo ba, in ba za ta iya ba ta fita gidan. Sai juya ya fita, ya juya ya fita. To a ta'at zaujaha, tema mijinta biyayya. Ki bi mijinki. Duk duniya in dai maganan mazajen aure ake, kowa mazaje biyu ne a duniya, daga mijinki sai sauran, duka sauran saura ne in ba mijinki ba ne. Shine gaskiyan magana. Wallahi mijinki faskare ke kawo abinci, ki alfahari da mijinki, ki alfahari da shi, ki gaya ma duniya dan halarsa ki. Ai muna da matsala da shi, an gaya miki ke wani ke mahaukaciya ce, wani gida ne ba matsala? Gaya mun gida auren da bai da damuwa, gaya mun shi. Ƙarya kike ba shi. Na wasu ya fi na wasu, dalilin matsalan wasu daban na wasu daban, wasu dan addini, wasu dan duniya. Na wasu ya fito an ji, na wasu bai fito an ji ba. Amma bayan da ba matsala, gidan Annabi aka zauna da matsala, ballantana gidanku kaɗan kaɗa miya. Astaghfirullah, ba matsala ba ce wancan, ko jarabawa ce ta darasi don mu koya. Da Allah ya so ba za a yi komai a gidan ba. Amma kwanan shi 29 a wannan gidansa ake ɗaura dutse a ciki saboda rashin abinci. Annabi ya ɗaura dutse. Matarsa wata 3 ba a dafa abinci ba, ba wadda ta taɓa yaji, ba wadda ta taɓa mai rashin kunya. Ke yanzu kina ba za ki iya wannan rayuwar ba, za ki iya ba. Duk wanda kika gani da shi daga babu ya fara, kowaye shi daga babu ya fara. Kuma wa ya gaya miki kuɗin miji shine kadai arziki? Waɗannan 'ya'yan da za su zama nagari gaba, kila su za ji tausayinki. Kin bar musu mummunan tarbiyya, sun walakanta mahaifinsu. Me za ki je ki gaya ma Allah ran da za a saki a kabari ranar farko ki fara nadama? Wa ta'at zawjaha, tema mijinta biyayya. Jama'a, ku yi ma mazajen ku biyayya. Kuma ku sani, ku sani ba wanda ke samu abin da yake so 100% a duniya. Ku yi haƙuri, ku riƙe mazajen ku. Matsalar da za ku iya bi da hikima da lalama a gyara, ku bi da hikima da lalama ku gyara. Wanda bai samu ba, ku yi haƙuri, Allah zai ba ku abin da ya fi shi. Kila da lafiya Allah zai musanya miki, kila da ɗa nagari Allah zai musanya miki. Ke duk aje a ƙare a dawo ya an baki aljanna, to me asaranki? Ba ki da shi. Amin, amin, amin. Jama'a, kuna tare da ni? Dan Allah ku bi, ina so ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni na gashi dai annabi ne ke faɗa, ai ba Umar ba ne ko kala ce su malam dan an ga maza ne, ba wannan ba ne. Annabi mu ya faɗa, mun bi. In yazo inda mazan ne aka ce a taka su, za mu taka su, ko ba shikenan ba? Ha. Wa sakanat wadiyan, kuma ta zauna a wani kwari, la zar'a fihi, wanda babu tsiro na shuka a ciki, wala ma, kuma ba ruwan sha. Kun ga mutuwa kusa kenan. Wa laysa bi Makkata yawma idin ahadun, kuma ba wani mutum a Maka ballantana ya taimake ta. Wa fi zahiril hal, tana tsakiyan wannan hali ne, Wa fi zahirin hali halakun, a zahirin abin da ke bayyana ga wanda ya shiga irin wannan yanayi shine halakun laha, mutuwa ne gare ta, wali waladi da kuma ɗanta Ibrahim ko Ismail. Faqalat li zawjiha, sai ta ce ga mijinta Annabi Ibrahim alaihi salam: Allahu alladhi amaraka bi hadha? Allah ne ya umurce ka da ka ƙyale mu a nan wurin ka tafi, ba ruwa, ba mutane, ba tsiro, ba komai? Qala na'am. Sai Annabi Ibrahim ya ce ƙwarai, ni ma ba da san raina ba ne, Allah ne ya ce kuma ne masa da'a. Qala, sai ta ce: idan la yudayyi'una, wallahi Allah ba zai taɓa wulaƙanta mu ba, tafi abinka, Allah ba zai wulaƙanta mu. Sai gashi ko har an zo a Qur'ana cewa millata abikum Ibrahim, ku bi tafarkinsa, an ci nasara. Imam Bukhari ya ruwaito. Gaba ta 18, muhabbatihinna lil hijab, tsananin soyayyen mata ga hijabi, suturta jiki daga tsaraici. Kar ku manta hadisin Imam Muslim, siffofin mutane biyu 'yan wuta ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ban taɓa ganin su ba, ba za su zo ba sai bayan bani. Daga cikinsu akwai mutane maza masu riƙe da bulala suna dukan mutane kamar bindin raƙumi. Daga cikinsu akwai mata sun sa tufafi amma tsirara suke, suna tafiya, suna yanga, suna karairaya, suna jan hankali, sun tada gashi sun yi fakin ɗinsa a baya kamar tozon raƙumi. Ba za su taɓa shiga aljanna ba. Ba in kun gansu ku tsine musu, idan ma ba ku tsine musu ba, mala'iku na tsine musu. Ba za su taɓa shiga aljanna ba, alhali ita aljanna ana jin ƙanshinta daga tafiyan shekara 500. Imamu Muslim ya ruwaito. Sai ku je ku duba, in ba haka ba ne Umar Shehu Zariya ya ƙarya. In ta tabbata gaskiya ne Annabi ya faɗa, iya ruwa fidda kai ya rage naki. Ko 'yar shugaban ƙasa kike, ko 'yar gwamna ce ke, ko 'yar minista ne ke, ko 'yar malami ne mai huɗu ba mai hawa mimbari, wannan nagartan baban naki ba zai amfane ki ba sai kin aiki da hadisi. Yanda Allah ya kama ɗan Annabi Nuhu ya danna a wuta, ya kama mata Annabi Nuhu da Annabi Lut ya ce wa qila dukhulan nara ma'a dakhirin, ba zai gagare shi ya ɗanɗana miki kuɗan azaba in kina fidda tsaraici ba. Allah ya sa a tuba a gyara. Muminai suna tsananin son hijabi. Walamma nazara fardul hijab, a yayin da Allah ya saukar da wajabcin sanya hijabi ala sahabiyati, ga mata muminai sahabbai mata, lam yakun idzaka indahum qumashun lil hijabi, ya kasance a sanda ayan ta sauka ba su da qumashun, wato yadi, lil hijabi, wanda za su ta kansu da shi. Fabadarna, sai aka ga mata suna sauri, suna gaggawa, ila shaqqi thiyabihinna, thiyabin lahunna, suna yaga kayansu da ke jikinsu, suna yagan kayan jikinsu. Wa hajabna bihi, suna rufe jikinsu da shi. Wa wujuhuhunna, da fuskokinsu suna yin niqabi da hijabi. Imtithalan li amrillahi, sun yi haka ne kadai saboda riko da umarnin Allah. Allahu akbar. Kuma Allah ya sa ku yi haka. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta tace: yarhamullahu nisa al muhajirati al awwal, kai Allah ka yi rahama ga matan muhajirai na farko. Lamma anzalallahu, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya da yake cewa wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna, kuma su saukar da mayafansu akan kirjinsu. Shaqaqna murutahunna, sai suka rinka yaga mayafansu. Wa huwa za'idu min mene, min uzrihinna, ko shine wato abin da ya karu na gyautansu da ɗamaransu. Ma'ana kama a ce zani, in kina da suna da zani da ya nake da tsawo da naɗi, sai ta kwance zanta ta samu inda ta saya ɗaure ta, sauran sai ta yage shi, sai ta rufe kanta da shi. Kun fahimta ko? Abin da ya karu na gyautansu ko ɗamaransu. Ɗamara shine wanda mata suke, kun san ɗamara dai, ku ɗaure abin nan da shi. Fahtamarna biha, sai suka rinka rufe kansu da shi, suna hijabi da shi. Imamul Bukhari ya ruwaito. Gaba ta 19, nas mafiya kamalan mutane. Ta'atullahi wa rasulihi taqiqun li shahadataini, Biyayya ga Allah da manzansa tabbatar da kalmar shahada ne da muke yi. Wa kamalun fil ubudiyya, kuma cika ne da matsayi a cikin bauta ga Allah. Fa in taraka sam'aka amrun, don haka ya kai musulmi, idan wani abu ya kwankwasa jinka, ma'ana idan ka ji wani abu an faɗa, fasari, to kai gaggawa, limtithalihi, wurin riko da wannan abu. Wa anta farihun masrur, kana mai farin ciki da murna akan kaji shari'a daga Allah, kayi riko da ita, kar ka damu. Bi ibadati rabbika, yau gashi kai ma Allah ya zaɓe ka, dan cikwikwiyanka da kai Allah ya zaɓe ka cikin masu yi mata sujada. Yanzu Allah ya baka daman wai kai za ka yi ma Allah sujada, da Allah ya so giwaye za su yi, ko ba haka ba ne? In ƙarfi ne sai a sa giwaye da zakuna su yi sujada, amma kai dan yanda kake Allah ya zaɓe ka yi sujada. Yi sauri kana murna Allah ya zaɓe ka, je ka yi, kar ka tsaya ka ɓata lokaci. An gane ko? Wa in kana nahyan, idan ko abin da aka umurce su hani ne, fastanibku, ka nisance shi, wana anhu, sannan ka nisanta, duka ma'anarsa nisanta ne. Muqinan, kuma abin da aka hana kan nan, ko ka gane ko ka gane ba, ka kudirce a ranka bi dararihi, wannan abu yana da cutarwa. Taliban mardata khaliqi, kuma za ka yi haka ne kana mai neman yardan mahaliccinka. Wa akmalun nasi hayatan, wanda ya fi kowa kamala a cikin mutane na rayuwa, akmaluhum istijabatan, shine wanda ya fi kowa cikan amsa ma Allah. Duk wanda da an ce Allah ya ce zai kama, Allah ya hana zai bari, to ya fi kowa daraja wurin Allah. Wa man fatahu juz'un minha, duk ko wani wanda biyayya ga Allah, wani ɓangaren biyayya ya subuce masa ga Allah, fatahu juz'un min alhayati, to wani ɓangare na rayuwarsa ya subuce masa, dan ba amfanin rayuwa in ba bin Allah a ciki. Wa man lam yastajib lillahi, wa man lam yastajib lillahi, duk wanda bai amsa ma umarnin Allah ba, istajaba li ghairihi, to sai kaga yana amsa ma wani Allah. Mutum bai zo an yi wa'azi da shi ba, ga ce yana kada gangan siyasa, ba lada ba la'ada. Min al makhluqina, na daga wasu abin halitta, dole ka amsa musu. Wa azallahu, kuma ba makawa sai Allah ya kaskantar da mutum. Gaba na 20, atharu ma'siyatillah, mummunan sakamakon da saban Allah ke haifarwa. Wallahu hazzara min isyanihi, Allah ta'ala ya yi gargaɗi, ya tsoratar akan ka a kuskura a saba mishi. Faƙala, ta yanda ya faɗa ya ce, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, lalle waɗanda suke saba ma umarnin Allah su ji tsoro, su kiyayi, an tusibahum fitna, akan wata fitina ta zo ta faɗa musu, aw yusibahum azabun alim, ko ta azaba mai raɗaɗi. Qala Abubakar radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar da ya ji wannan aya sai ya ce, lasu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi, ni ɗin nan ba zan taɓa barin wani abin da na san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikata shi ba, illa amiltuhu, face ni ma sai na yi amiltu bihi, sai na yi aiki da shi. Me yasa haka ya sayyidina Abubakar? Ya ce, inni akhsha, lalle ni ina tsananin jin tsoro ne, in taraktu shay'an, in na bar wani abu, min amrihi, daga cikin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an aziga, in zame in halaka. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Gaba ta ƙarshe ta 21, alkaslu ani ta'a. Allah ka tsare mu yin kasala wurin bin Allah, mutum ya kasa bin Allah. والتردد في فعل الطاعات أو الكسل في أدائها yunafi kamal al-imtithal. Kun ga taraddudi, in yi ko kai in yi, kai abun nan fa da wuya, azumin Alhamis ɗin nan, to ni dai ko in bari dai sai ko kaza ne. Taraddudi wurin aikata da'a, awil kasli, ko lalaci na sallan dare da makamantansu, fi ada'iha, wurin sauke nauyin biyayya ga Allah. To in ka kuskura ka samu ɗayan biyun nan, yunafi kamal al-imtithal, yana kore maka cikar ruƙonka da shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man qaddama qawlan ala qawlin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya gabatar da wata magana akan magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yakun min almustajibina lahu, bai zama daga cikin masu amsa masa ba. In dai ka ji baka son wani abu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to baka cikin wanda suka amsa ma da'awarsa. Dan haka in an ji alkiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam rinka fasuhqan fasuhqan fasuhqan, ku ɗauke shi, ku kore shi, ku kore shi daga wurina. Dalilin shine a duniya baka yi riko da sunnansa ba. Amin. Wa fil akhirati, Kuma a ranar alkiyama, kullu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yadkhuluna aljannata, dukkan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ta shiga aljanna, illa man aba, sai dai wanda ya ki. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, man ya aba, wane ne wanda zai ki aljanna kuwa? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata'ani, duk wanda ya mun biyayya, dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Wa man asani, duk wanda ya saba mun, faqad aba, to wannan shi yaki. Allah ka tsare mu. Imam al-Bukhari ya ruwaito. Malam ya ce, wal mu'ridu, shi wanda ya ba da baya, baya bin umarnin Allah da manzansa, ya tamanna ruju'a ila duniya, in aka je gidan lahira zaka gan shi yana fatan a dawo da shi gidan duniya, li ta'atillahi, ya zo ya ma Allah da'a, wa rasulihi, da manzansa. Wa yawaddu, kuma zai rinka fata yana so, al-iftida'u, a bashi fansa, ya fanshi kansa, bi mala'il ardi, da cikin ƙasa, a cika ƙasa da dukiya, a ce ya bayar a kubuce shi daga azaba ko ba za shi aljanna ba, ya yarda. Wa mithlahu, amma ninka ƙasan so biyu a karɓa shi, ya yarda a cire shi daga azaba. Linnajati min al-uquba, saboda kawai fatan yana so ya kuɓuta daga azaba. Allah ta'ala ya ce, wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ba su amsa ma annabi sallallahu alaihi wasallam da'awarsa ba a nan gidan duniya, law anna lahum ma fil ardi, inda a ce a ranar alkiyama za a ba su dukkan abin da muke gani yau a duniya, jami'an, gaba ɗaya, wa mithlahu ma'ahu, a ƙara ninka musu kwatankwacinsa, laftadau bihi, da sai sun nemi su fanshi kansu a ƙwace wannan arzikin gaba ɗaya. Nas'alullah an yaj'alana minal mustajibina lillahi wa lirasuli. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu amsa ma Allah da manzansa kiransu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin, tsira da amincin Allah sabbata ga Annabinmu Muhammad, wa ala alihi sallallahu alaihi wa sallam, da iyalansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina, gaba ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka sa mu yi tarayya a lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, kada ka sa wannan littafi mai masa karatun jarida. Abinda muka ji, Allah ka azurta mu aiki da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sai a je a tattara a tattara.